Shehu Tijjani. Abinda na faɗa a kan Tijjani shi da kan abin da nake kai yau nake ƙara maimaitawa. Shehu Tijjani ba shi ne khatimul auliya amatan ba. Shehu Tijjani khatimul auliya ne khasatan a keɓance. Domin in ka ce khatimul auliya ne amatan, to ta Shehu Ibrahim ne zama wali ba. Ka kore wani ta kashe Ibrahim. Annabi da ya khatamar aka ce khatimul anbiya ne. Ka taɓa ganin wani annabi a zahiri kuma da ya zama annabi? To idan ka ce Shehu Tijjani irin wannan khadamiyya ce amatan, hatta a zahiri ya rufe waliyai gaba ɗaya, ya musu hidama ba ya kuwar da yake sai ba yake ba bai zama waliyi ba. Wani wanda aka yi irin su Ali da masu duk ba su zama waliyai ba. Sharif Muhammad Al-Ghali sahibinsa ba zai zama to waliyi ba. Su sai yi Umar Futi duk ba su zama waliyai ba. Duk wani kudubi da aka yi Tijjani an tashi daga aiki. Idan aka tafi akan wannan tsarin da wasu suke fahimtar an ce khatimul auliya ba wani wali bayan shi Tijjani ya zama khatimul auliya. Wani mara kunya ya mace fito wai da hawa media yana cewa wai kan kana da wai yana magana wai an yi inkarin matsayin Shehu Tijjani. Kai ka san Shehu Tijjani ko baban ka san Shehu Tijjani? Sanin da muka yi wa Shehu Tijjani, ku isa ku yi wannan sanin? Har abada ɗaya kuke muna jin ku, muna ganin ku, muna ƙyale ku ne saboda ku ba abokan maganar mu ba ne. Shekara 50 nan ce. Saboda haka kore wannan mukami da muka yi, muka ce to wannan mukami na Imamul Mahadi, domin saƙon Allah a kansa zai cika. In ya zo ko to ba wani magana wani da za a kare. Sai aka ce mun ɗauki mukamin mun ce Mahadi ne yake da shi, an fifita shi akan Shehu Tijjani. Wannan rashin hankali ne. Imamul Mahadi sa'an wani ne, sa'an wasan mutum ne?
Wani mutum.
Kana maganar kogin wilaya, ana maganar kogin wasiya. Wasiyan manzon Allah ne ba. Shi ne yake fitamar abin da annabi Adam ya ɗauko. Saƙon da Adam ya ɗauko da shi su da Nuhu da Ibrahim da Musa da dukkanin annabawa, mai riƙe da fitamar wannan saƙon bai Imamul Mahadi ne. Shi ne khatimul awsiyai. Wannan kuma khatimul awliyai. Khasatan kudubban da aka ba su ɗari, ba wani wanda zai zo inda a wata ɗariƙa bayan shi Tijjani. Ba wanda ya isa. Shi ne khatimul awliya, wanda yadda aka keɓance su aka ba su ɗari ba a hannu, babu wata ɗariƙa da za a fito a zo a ce. In ka dinga sai wannan ya samu shi, to ai kun zo kuna da wannan ɗariƙar Fatimiyya ko. To wannan jaddadawa ce ai wata ta ce kuma gurin ta riga kowace ɗariƙa, tunda ita ce annabi ya baiwa na Fatima hannu da hannu a zahirin yana raye. Duk kuma waliyin da ya karɓi ɗariƙa hannun manzon Allah da a cikin wato zaharar gaibi ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sallah, sallan layya. Allah ya karɓi ibadunmu na kwanaki 10 da muka yi, da kuma muna cikin ayyamu tashrik, wanda yana ji yau ne ƙarshen shi kenan ko? To Allah ya karɓa mana. To dama asarinmu yau ita ce ranar goron sallah wanda za mu dagargaje diwani. To amma kash, wani ya shiga tsakani. Amma kuma sufi ya nuna karama, don ya karanta harafin da ya kamata mu karanta mu baiwa wannan jahilin amsa. Wato shine muka sa a muhadara mai taken An zo wajen. Kasan Malam Yusuf, akwai jan layi, in ka sallake ko kai waye take ka za mu yi. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa kawai min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ya daga cikin kyawun addinin mutum, kar ka shiga abin da ba a neme ka ba. Wannan wanda yake karyan shariftaka. Kasan Kano nan wato, to Allah dai ya kiyaye. Kyawawan a wajen suke, munanan a wajen suke. Wallahi tala duk wata masifa da bala'in ta tashi sai gani ta girbo daga can. Aikin alkhairin kuma a can mafi yawa. Ashimatul faidan ma a can take. Amma kuma saboda cikarta da tumbazanta, to wasu bala'o'in ma'anan take. Yanzu wannan da kuka ji shi, kun ji abin da ya faɗa? Kamar muryar ne ya yawa ko? Eh, ba zai ba da abin da yake, saboda mai da suka yi amfani da shi akwai iska da kuma abin nan da yawa, bas din yayi yawa. Yawwa, shine magana ta gaskiya. Wato wani magana da ake jinginawa Imam Ali radiyallahu anhu cewa ar-rijalu arba'un, rajulun ya'lamu wa ya'lamu annahu ya'lamu fadhalika hakimun fattabi'uhu, wa rajulun ya'lamu wa la ya'lamu annahu ya'lamu fadhalika nasin fadhakkiruhu, wa rajulun la ya'lamu wa ya'lamu annahu la ya'lamu fadhalika jahilun fa'allimuhu, wa rajulun la ya'lamu wa la ya'lamu annahu la ya'lamu fadhalika ahmaq fajtanibu. Wannan shine wannan. Wa rajulun la ya'lamu, shi bai sani ba, wa la ya'lamu annahu la ya'lamu, kuma bai san shi cewa bai sani ba. Kaga akwai tashin hankali. Wa rajulun la ya'lamu, mutum ne bai sani ba, wala ya'lamu annahu la ya'lamu, bai san cewa kuma har yanzu shi bai sani ba. Dala akwai da za ka yi ka shiryar da shi. To wannan shine wannan Alawi din. Mutum kawai kato dandandan ka zo ka shiga harkan da ba taka ba. Na farko dai ka ji da yake ce wai shi yana da yanzu ɗarikar Fatimiyya. Dala in banda mahaukaciwa zai ce yanzu yana da wata ɗarika? Da Allah mai hankali zai faɗa? Gurazan ɗarikun fa wanda suka tumbasa suka kai suka kawo ɗin, da ɗarikar Tijjaniya ta fito duk ta shafe su. Dala yanzu ka ɗauko wasan yara ka zo ka ce wai kana da ɗarika wata ɗarika Fadimiya, in banda mahaukaci mai hankali ya yaka? Dala sufi ba ni baitin da mana. Wayan sai najal hadimi kulla qara'iqi. Ko bu karanta wannan ba? Wannan Shehu Ibrahim ne yake fada. Wayan sihu nahjul hatimi kullu qara'iqi. Tafarkin Shehu Tijjani, ma'ana ɗarika Shehu Tijjani ta shafe duk wani ɗari. Malam, kun yadda ko ba ku yadda ba? Kaga dai bujimi waliyin da ya kai waliyu cikakke, Sidi Abdulkadir Jilani. Kaga an kure maleji aiko? Ko ba ku fahimta ba? Ɗarikarsa ta tumbasa kai hatta Ibnu Taymiyya ya sallama masa. Kuma da Allah ya aka yi da ɗarikar Shehu Tijjani ya bayyana a duniya, ya aka yi? Yanzu Malam Yusuf, in aka ce ka ɗau ka samo zawuya ɗan Kadiriya ƙwaya ɗaya a garin nan, sai an haɗa ka da aiki. A Adama kaf gaba ɗaya, in aka ce ka nuna inda ake halara ta Kadirawa, ko masallacinsu, ko juma'ansu, ko musallansu, Allah ka iya kawa? An hada ka da aiki. Ka gane ko? To kar ka ɗauka Adamawa ba, ka je Taraba, ka je Gombe, ka je ina ne, ka je ina ne, ka je ina ne. Ka gane ko? Inda za ka je ka samu suna nan kamil shine Kano. Sai Bauchi ko? Bauchi ma to an ce suna nan. Wa yansihu nahjul hadimi kullu qara'iki. Ka gane ko? To sannan kuma Ka duba dai buwaya irin na Sidi Abdulkadir Jilani. Fatarka da ma ya hatta ni wa illa anta Tijani, abin fanufo ga Jilani, mutanen nasa zamani wa kai ko kullu azmani, huwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Fatar da ma ya hattani wa illa anta Tijani, abin fanufo ga Jilani, mutanen nasa zamani wa kai ko kullu azmani, huwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Salatul Fati an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka, Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijani, huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wake da uba kamar namu? Wake da uba kamar namu? Ɗarika ba kamata mu, ana wirde kamar namu, ina ya kamar ka Tijani, huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai da Allah ba kauye, koma gida, koma gida. Ka gane ko? Ana maganar Shehu Tijani ka soma baki. Yanzu in banda makarambani, kai ka ce kana da ɗarika, ina ruwanka da Shehu Tijani? Da Allah, kana da ruwa? Wai shi an bakanta masa ne da aka ce Shehu Tijani hatimul auliya'i, wai shi yake magana. A hasiduhu mut inna aishaka an kadu fa ha huwa bid dunya wa bid dini sayyadu. A hasiduhu mut, Allah ya kashe ka, kai din banza. Dubbai nawa suka yi gaba da Shehu Tijani, an shafe su, an shafe tarihinsu. To in banda makarambani, tun da kace kana da ɗarika taka ta Fadimiya, dala akwai abu da ya haɗa kada Tijaniya? In ma me muka cewa Shehu Tijaniya, akwai abu da ya shafe ka? Naka ne? Me haɗa ka da me gami ka da Shehu Tijani? Kana da gami da Shehu Tijani? Kana ɗarikarsa? Mu kuma muna da ka'ida, lokacin da duk zaka karɓi ɗarika, an gaya maka ba a haɗa ɗarikar Tijjaniya da wata ɗarika. Ka je kai taka, mu yi namu, lakum dinukum waliya dini. Ko ba ka fahimta ba? In ma muka cewa Shehu Tijjani hatimul auliya'i, ko ma me muka, ba ruwanka. Je ka, in dai ɗari ka yadda da ɗarikar ka ta gaskiya ce, to ina ruwanka da tamu? Mu kuma ba mu haɗa ɗarikar Tijjaniya da wata ɗarika, ba Fadimiya ba, ko da me ka zo. Mu nan na Shehu Tijjani ya ishe mu. In ban da kariyar banza dan damfara, ɗarika fa ta cika kaf gaba ɗaya. Yanzu ɗariku sun cika, ɗarika 313 sun cika adadin mursalina. Shi wannan ɗarika ta Shehu Tijjani ita ce cika makin ɗariku duk duniya. Lala tun da Shehu Tijjani ya fito, kun taba ji wani ya kirkiro wata ɗarika in ban da mahaukaci? Kawai dan mun barka kana wasan ka, wai har ka zo ka shiga ka keta jallayi. Wai to yanzu gashi na Shehu Ibrahim nake kiran Shehu Tijjani da hatimu wa yansihu nahjul hadimi kullu qara'iki. Duk wani tafarki yadda manzon Allah ya zo ya rufe duk wata ƙofar wata addini. Tun da manzon Allah ya zo, ba annabi addinin Annabi Adamu ko Musa ko Isa ko waye, duk addinin su an rufe su, duk littattafan su an rufe. Saboda me? Walakin Rasulallahi wa hataman nabi'ina. Ba littafin da take amfani tun da annabi ya yi zo, ba addinin da take amfani tun da Annabi Muhammadu ya bayyana, sai addinin Annabi Muhammadu, sai littafin Annabi Muhammadu. Wai ka je dolo abin da yake cewa. Na raina masa sosai a wannan magana. Da Allah, a ce wai yanzu in aka ce Shehu Tijjani hatimul auliyai, to kaga Shehu Ibrahim ba wali ba kenan.
Da Allah yanzu wannan mutum mai hankali zai faɗa? Mai ilimi zai faɗi wannan magana? Da Allah to mu dawo malam. Da Allah ya ce walakin Rasulallahi wa khataman nabi'ina. To kuma ya za ka yi da ya ti min ba'dihi ismuhu Ahmadu? Ba za ka shiga cikin tsarin Ubangiji ba. A wannan wata makami ce ake yadda kudubaniya take yau da gausiya take, duk wata matsayi take haka, kuma wannan matsayin tana nan na hatimul auliya'i. Kafin Shehu Tijjani dubbai sun nema ba su samu ba. Kamar zancen ko? To wannan matsayi ce, ba wai wannan shi yake kore walittaka sauran waliyai ba. Kaji jahili bai san da me ake nufi da khatimul auliyai ba. Shi ya ɗauka a wai shi kenan an cike. A yanzu ai daga manzon Allah ai an cike, ko ba haka ba? Amma Allah ya ce mana Annabi Isa zai zo, ko ba zai zo ba? Shi ba annabi ba ne? Annabi ne. Ko ba ka bai zancen ba? Annabi ne, amma sai dai bidinin Imamil Hashimi ya tadayyanu. Ana magana, ka gane ko? Ba zai zo da wani addini ba sai da addinin Annabi. Eh, sha za na ce muku shi sufi da aka ce wai wani can yanzu cin mutunci Shehu Tijjani yake ba, amma suwa suka jawo mana? ‘Yan uwanmu Tijjanawa su suka ja mana. Saboda me? Dubu dari dubu. Malam, yaushe addini zai cika? Wani zai zo ya yaudare ka da ni ya tunkaro ni mana ya gani. Ai kura ma ta san gidan da me zai yaudare ni? Yana da abin da zai bani? Wane shi? Makaryacin banza. Don ƴan uwanmu su suke, billahi la ilaha, in ɗan shehu ya zo ya ce yana da ɗarikar Fatimiyya, ya gaya wa Shehu Tijjani wannan magana, ni da shi mun rabu har abadan. Ɗan shehu in ya zo ya faɗi wannan magana da wannan ya faɗa, billahi lazi ba dan shehi bai koya mana haka ba. Ɗarikan da muke fa a waye yake muke, idon mu tarwal muke tafiya. Shehu kuma guda ɗaya ake a duniya, ba a shehu biyu. Kun fahimci zancen ko? Ta saboda haka menene a tare da wannan? Ya za a yi in taso a karkashi shehi in dubi wani? Ya za a yi ina da irin Shehu Ibrahim in kalli wani? Ya za a yi ni da nake da Shehu Tijjani wani shiriritar banza ya zo ina kallonsa? Me zai bani? Me yake da shi? Wai har ya zo yana cewa yana da ɗarika, in tashi in tafi, me zai bani? Me zai yi min? Shehu Tijjani ya ishe ni, Shehu Ibrahim ya ishe ni, wanda na tashi a karkashinsa na ga irin tafiyarsa ya ishe ni. Ba na neman canzu. Kuma ɗarikan nan da ake babu a karance ba a jahilce muka karɓe shi ba. Ran da za a karɓa aka ce ba a haɗa ta da wata ɗarika. Yau wannan ɗan iskan ya zo da wannan shiriritar, gobe wannan ɗan iskan ya zo da wannan shiriritar, jibi wannan ya zo da shi, kuma daga baya ya fake yana zagin Shehu Tijjani. Waye shi? Shi sa mu Allah ya ba mu madubin hangen nesa. Wala tallahi, yanzu bai kai shekara 1 ko 2 ba da na fatattake shi. Kawai zan ko? Sai ya je ya tattaro mutane wai za a yi mun raddi. To ni ina ruwana da? Ina ruwana? Mutum yana so ya je sai da tarikarsa, amma ni ina nan kan abin da Shehu Tijjani yake, ina nan kan abin da Shehu Ibrahim yake, ina nan kan abin da Shehu Abul Fatai ina ga yana yi. Wallahi tallahi ba canji. Duk wanda ya sauka a shoulder, adabu adabu ya sauka lafiya. Amma ni dai abin da na ga Maulana Shehu Abul Fatai yake yi, to a nan nake. Kuma ɗarikan nan da sharaɗi ya bani ita, in an warware wannan sharaɗin sai a gaya mana. An warware ta cewa za a iya a haɗa ɗarikar Tijjaniya da wata ɗarika. Haka Abdul Jabbar ya zo ya yi mana. Karshe ya shiga zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Yanzu waye Alawi da zai gaya wa Shehu Tijjani bakar magana? Wai ka ji babu nake cewa ana magana Mahadi, waye wani, ma'ana waye wani Shehu Tijjani kenan? Eh, da Allah yanzu wannan sai kunnen mu ya ji mu saurara wa wani Alawi makaryatan banza da wafi ‘yan damfara.
To ga mahadin yadda yake a wajenmu. Eh, ga mahadi. Eh, ka fahimci, Malam Yusuf? To ga mahadi yadda Shehu Ibrahim ya ce ga mana. Ba Shehu Tijani ba fa, a ga Shehu Ibrahim abin da ya gaya mana. Wa in ja'a ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi taki fi ala fi aluhu yusalli bihi al-mahdi ya fawza ummatin ya ummukum Taha wa Isa wa aluhu. Urajjilika al-mahdi aunan wa murshidan lahu kulla waqtin min ridaya majaluhu. Shehu Ibrahim ya kai ka san nan ba gidan wasa ba ne. Billahi lazi kai ka san Shehu Ibrahim ya kai Shehu Ibrahim. Malam, maganar mutum shi yake nuna shi ba, wannan ba da'awa ce ta karya ba irin taku. Ku zo ku ce a ku yi wa mutane karya ko sharifai ne, a kana da ɗarikar kaza, in jiwa a ina? Bayan ɗarikan ta cika kaf, a ina ka samo ta? A Shi'a ya zo ka je can cikin Shi'a. Ba maganar ɗarika ka zo ka so mana baki a cikin ɗarika ba, ko ba haka ba ne? To saboda haka, wa in ja'a ruhun lahi, idan ruhun lahi Annabi Isa idan ya dawo duniya, haka Allah ya ce zai dawo, manzo Allah ya gaya mana zai dawo, ka gane ko? Isa, Annabi Isa idan ya zo, to fa innahu min ummatihi ta'ki fi'ala fi'aluhu, duk ayyukan da yake yi zai yi kwaikwayo da fi'ala ayyuka na al'umman manzon Allah. Yadda muke wannan abun ya mutu ba, wadda muke sallan magariba, haka shi ma in ya zo zai yi. An fahimci zancen? Yadda muke sallan isha'i, shi ma idan ya zo sallan isha'i zai yi. Yadda muke azumin Ramadana, shi ma idan ya zo azumin Ramadana zai yi. Shi ne ma'ana min ummatihi ta haƙifi ala fi'aluhu. Kuma ƙarshe a Madina zai yi wafati, a binne shi kusa da manzon Allah. Shi Annabi Isa. Yusalli bihil mahdi ya fauza ummatin. Mahdi zai yi sallah bihi tare da Annabi Isa. Ma'ana lokacin da hadisi ya zo, lokacin da Annabi Isa zai sauko daidai lokacin magariba ne, har an yi makiran, an yi ma'ikama, Annabi Isa zai sauko. Yana saukowa, shi Mahadi zai nemi ya dawo baya. Ai ya ga na gaba da shi aiko? Eh, ga annabin Allah, shi kuma waliyin Allah ne, ka gane ko? To zai ja baya, zai ja baya, sai Annabi Isa ya dafa kafadarsa ya ce faqaddam, faqaddam, ka wuce, ka wuce, ai kai aka yi wa ikama, saboda haka kai za ka sallace ta. Shine Shehu Ibrahim yake nuna ishara da haka, yusalli bihil mahdiyu ya fauza ummati, ya rabauta wannan al'umma, wannan al'umma ta rabauta saboda me? Ya ummuhu aha, wannan al'umma ita ce al'umman da Annabi Muhammadu ya jagorance ta, ya shugabance ta, ya yi mata limanci. Wa Isa kuma, Annabi Isa ma ya zo ya jagora. Ka duba fa, mu kadai jagora Annabi Muhammadu ya jagorance mu, Isa shi ma zai zo ya ce kai, rabauta ya rabauta, wannan al'umma sun rabauta. Ka gane ko? Wa Isa, Annabi Isa, wa aluhu, da alayensa, shine Mahadi kenan. Mahadi shi ma zai zo ya jagoranci wannan al'umma, saboda manzon Allah ya gaya mana cewa Mahadi zai bayyana. To ku ji zance. Urajilikal mahdi aunan wa murshidan lahu kulla waqtin min ridaya majaluhu. Urajjilikal mahdi, ni ina ƙauna, ina tsammani za mu haɗu da Mahadi, aunan, dan in taimake shi, wa murshidan, dan in shiryar da shi. Ina ke yi? An fahimci zancen?
Ana karatu sai ku je ku taba abu. Urajilikal mahdi aunan wa murshidan lahu kulla waqtin min ridaya majaluhu. Wani ya faɗa mana wannan zancen ya zauna a duniya lafiya. Urajjilikal mahdiyu, ina kaunan gamuwa da Imam Mahadi, aunan ɗan in taimake shi, wa murshidan kuma in shiryar da shi. Ba magana Shehu Tijjani ake yi ba. Kamar zancen ko in taimake shi kuma in shiryar da shi. Kai lahu kulla waqtin min ridaya majaluhu, duk kewaye kewayen da yake a cikin duniya, a cikin al'umman manzon Allah, min ridaya da yadda na zai yi. Akwai zance ko daga nan ba har abusa kafa boundary na Shehu Ibrahim ne. Kai tun da Shehu Ibrahim ya bayyana kaji wani kuɗi ya sake zuwa. Ko ba ga fahimta ba, boundary sa ne har abusa kafo. Tun da Shehu Tijjani ya bayyana babu wani wali da zai zo mai ɗarika, an gama wannan an shafe shi. Dala ko a anguwansu akwai fadimiya, cikin gidansa ma ba fadimiya, balle Kano. Dala ɗarika iya Kano ce, duk duniya ce. Shehu Tijjani ya ce duk inda la ilaha illallah ta je sai ɗarika na ta je. Ta je kuma kai kana na a cikin wani lungu a Kano ka zo ka wa mutane hauka ka je wai kana da wata ɗarika. Hura ta ta tafi kawai a cikin Kano mu ganta. Makaryatan banza da wafi, mutane su zo kuna yaudarar kanku a banza da wafi. An gama wulaya, an gama ɗarika. Bari yau mu fasa muku kai, kar wani ya zo yi muku da karya. Ku gaya masa ya tafi da kayansa, karya ne shi, makaryaci ne. Ɗarika tabta cika 313. Ya kai kasuwa ba ma yin ta, ba ma so. Ya za ku zo ku raina mutane hankali don mun yi shuru kawai? Kana tsammani akwai wani ya isa ya ja mana linzami ne? Karantawa muka yi. Lahu kulla waqtin min ridaya majaluhu. Duk kewaye kewaye da yake a duniya, Shehu Ibrahim ya ce wallahi min ridaya da yadda na zai. Yalla in banda Shehu Ibrahim wa zai faɗi wannan magana ya zauna lafiya? Ni kan mutane nawa muka gani suka yi da'awar kudubaniya, suka yi da'awar gausiya. A nan Maiduguri ma an yi wani wai shi gausu sulsai ne. Da yake ita karya kun face fu. Akwai lokacin da inda ka je ƙofar gidansa mutane sun kai 1000, amma billahi la ilaha illa huwa gausu sulai sai ne kawai. Sai gashi nan shi kadai yana riƙe da sallayansa yana tuwa masallaci ya dawo. Ya je masallaci ba wanda ya san ya tafi, ya dawo a gidansa shi kadai ba kowa. Ƙarshe dai ya bar duniya yanzu. Nawa suka yi da'awar mahaji din? Nawa duk makaryata suna nan. Annabcin ma ba an yi da'awanta ba. Musailamatul kazzabu khawala kaunuhu sharikan lahu fil amri ma da tamashduqi wa rabbi yuhiqqul haqqa yubdilu jiddahu walau sa'a nurul haqqi ala tazanduki. Wannan shine magana. Fakad jadda fi tahqiqi da'awahu judahu walakin rabbi gadi. Duk makaryace karya fa kun bace fu za ta tashi. Ka gane ko? Ba ga yadda Abdul Jabbar ya tashi ba, ba ga yadda Jambulo ya tashi ba, duk ina suke yau? To duk karya haka yake. To shi wannan nan ba kumban ya riga ya tashi ba, ya kwanta, amma yake wannan shiriritar. Yanzu wa ya zama wani Alawi? Ka zo kana magana akan hatimul auliya'i, wai ka ce wai ka zo. To da Allah ni abin da yake magana ba, kai a matsayin ka kai wa da ka zagaya mana hakan? Ni shine wa ya gaya maka hakan? A ina ka karanta shi? Kawai ka to dandandan kawai ka zauna wai ka ɗauka abin ilmu rasu ne, ilimi ne kawai ka kirkiro daga kanka ka faɗa, ka ɗauka haka ne wulayar take. Wane mutum?
Shasa satin da ya wuce na gaya muku, ba masifan da yanzu take cikin ɗariku irin wannan da'awa ta karyar, ta shariftaka, ta sayyidai, sayyada sayyada. Wallahi babban masifa ne wayan abu, wallahi babban masifa ne a ɗarika yanzu. Kawai mutum fa kato dan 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 ba shi lamin ba'idi wala min karibin, bai taba haɗuwa da shariftaka ba. Ka gane ko? Amma ya zo ya ce maka wai shi ɗan ɗarika ne, wai shi sharifi ne. Idan ka je ka tambayi babansa, babansa bai taba alaka da shariftaka ba. Uwar da ta haife shi bata san ma meye shariftaka ba. Wataƙila ko zaman anguwa ɗaya ba su yi da sharifai ba, amma sai su yi sallan baɗa su faɗo su ce su sharifai ne. To da Allah, wanda zai yi wa manzon Allah kariya, to me ya rage? Me ba zai yi ba? Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Kuma yake mutane yanzu duk duniyan ta zo, la taqumu sa'a illa ala ashrarin nasi. Ashiraran su suka fi yawa. Yau duk shi siyar da ka ɗauko sai ka samu mabiya. Malam, da Allah, tun da muka taso irin gwagwarmaya irin wayannan da muka yi, kai ka san nawa muka kwantar, nawa muka kwantar? Kai na kwanan nan, kai din banza, ga wannan masu suka ma mun musussuka shi, mun jefar da shi. Wai kai kuma Alawi, kawai dan mun yi shiru har ka zo ka gaya wa Shehu Tijjani bakar magana. Who are you? Get out, my friend. Ka ji babu ne ke magana, wai yana inkarin hatimul auliyayi na Shehu Tijjani. To da Allah, kai me ya gamin ka da ɗarikan tukunma? Kai ɗan ɗarikan Tijjaniya ne? Shi an ce na ɗarikan Tijjaniya? Ka ji yanzu maganan da yake gaiwa Shehu Tijjani, wai ana maganan a Mahaji. Wa yake magana wani mana? Wa yake magana mana? Wa yake magana Shehu Tijjani? Ka ji ba maganan da yake magana, magana bai girma ba. Yanzu da Allah, in ba dai dakiki ne ba, manzan Allah ne fa ya aika sai dina yake gaya wa sahabbai cewa idan Uwaisul Karni ya bayyana, kuka hada zamani da shi, ku je yayi muku addu'a. Dala, duk duniya akwai wali da ya kai sahabi? Ku je ku dubi Jawahirul Ma'ani, ku ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa akan sahabban manzon Allah. Ba wani wali da ya kai sahabin manzon Allah. Amma sahabban manzon Allah yake shiryar da su su je wajen Uwaisul Karni ya yi musu addu'a. Kuma Uwaisu da ya je ya baza capacity, billahi la ilaha illa huwa. Sayyidina a zamanin Sayyidina Umaru ne aka haɗu. Sayyidina Umaru yana ta bincike, yana ta nema, saboda manzon Allah ne ya faɗa. Da ya zo suka gamu da Uwaisul Karni, Uwaisul Karni ya ce masu, ba ku san annabi ba. Magana shi yasa na ce muku ya baje capacity. Sai na Umar ya ce, mutubi mutubi ya Uwaisu, ni kam na sallama walau Ibnu Abi Kuhafata, ni ba ta kai na ake yi ba, ni na yadda ban san shi ba, ban gan shi ba, amma magana da kake faɗa ɗin nan, har ma Ibnu Abi Kuhafata, hatta Abubakar ma bai san shi ba. Ya ce hatta Abubakar bai san shi. Sabon karatu. To wannan shine fa in a maganan wilaya kai shuru, ba hanyar ka ba ne, ba hanyar ka ba ne. Ka je ka nemi na tuwo, ka je ka yi damfararka, ka je ka yi karyarka, wannan shine gaskiyarka. Amma idan ka zo ka ce za ka tsallake jallayi, billahi ne la ilaha, ba ɗan iskan da za mu ɗaga wa kafa, wallahi ba wani wanda za mu ɗaga masa kafa. Amma duk shirin zaka da zaka je ka yi, mu ba ruwanmu. Amma in ka tsallako ka taba mana Shehu Tijani, ka taba mana Shehu Ibrahim, ka tsallako cikin gidanmu, billahi lazi la ilaha illa, sai mun yi, sai na yi raga-raga da kai, kowaye ubanka.
Ina ruwanka da hatimul auliya da Shehu Tijjani? Me gaminka da shi? Bari mu dawo diwani ta huɗu. Saboda haka in ana maganan wulaya yanzu dai dungurungun mu dawo, ba wannan sahabbai ba ne? A dawo, sahabi ya kai annabi, shi kuma annabi ya kai mursali, mursali ya kai ulul azumi. Bai kai ba? To ga waliyi, ga annabi, ga mursali, ulul azumi a hannun waliyi. Ko ba ku fahimta zancen ba? Kuma duk iskanci mutum haka zai bari, ba hadisi ba ne balle ka da ibi. Wakala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Fanṭalaqa hatta iza ataya, fanṭalaqa hatta iza rakiba, hatta iza rakiba fi safinati haraqaha. Haka ne ko? Haraqaha. Qala aharaktaha litughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. To wannan da wa ake yi? Da Annabi Musa da Hadir. Kaji yadda suke gwagwaimaya din. Halatta biyu ka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. An saukar da murya annabin Allah, ulul azmi, akramakallahu Husaini, halatta bi'uka, shim na bika ala an tu'allimani, dan ka sanar da ni mimma ullimta, adin abin da ka sani na shirya a dan sanar da ni. Kala innaka lan tastati ma'i sabran. Kaji shehi murabbi. To wannan shine wulaya. In an zo wannan maganan, Alawi kai baya, ba maganan ka ake yi ba, ba maganan makaryata mazambata ake yi ba, magana ne na masu danyin dan Allah, waliyai wanda suka sha daga soso, ba wanda wai duniya ta san su ko hubbur yasa, ba wannan ake maganan ba. In ka iya cin kan wasu da naira 50,000 da 100,000, ka kalle mu sosai, sama da kasa, sama da kasa. Ya isa ya ce yau zai wutare ni da 50,000 ko 100,000 ko miliyan. Mala Yusuf, wane a zaman nan nawa ka zo ka ce za ka yaudare ni da kuɗi akan ɗarika, akan addini? Ina mamaki wanda yana ɗarikar Tijjaniya wai Shehu Tijjani bai ishe shi ba. Ni ina mamakin wannan abu, wala yana mamaki wanda yana ɗarikar Tijjaniya a ce wai Shehu Ibrahim bai ishe shi ba. Kai, wani abun yana ba ni mamaki. Ya za a yi malam wannan ɗarika, ɗarikatu ma'alul fadli war ridwani, hussisa bi sunnati wal hurkani. Allah ya mana gamo da katar, kana cikin wannan aji kana sauraron wani makaryata, wani mazambaci me zagin Shehu Tijjani. Akwai cin mutuncin da ya wuce wannan? Me za a gaya wa Shehu Tijjani bayan haka? A ka'idar ɗari kafa ba a zama da mai zagin Shehu Tijjani. Ban taba ji wanda ya yi wa Shehu Tijjani cin mutunci irin wannan ba. A fake ya zagi Shehu Tijjani, ya ci mutuncin Shehu Tijjani. Da Allah, waye Alawi? Waye Alawi?
Da za ka fito ka gaya wa Shehu Tijjani bakar magana mu saurara maka? Mu dawo kasa, mu je a diwani na huɗu. Wa aqdi li kullil awliya'i muradahum bila kulfatin fi kulli gaibin wa mashhadi. Wannan fa shine Shehu Ibrahim. Yanzu ba akara kalla, kun san ina muka taho? Duk fa ina ci ba ku fahimci inda na ɗau sofa da zuba. Yanzu ina mukarana ne fa tsakanin Mahaji da Shehu Ibrahim. Ba magana Shehu Tijjani na je can ba tukunnan. Barzahul arifina Abil Abbas da Shehu Sidi Abdulkadir Jilani da ya tumbasa ya cika, ya ce duk wani wali na taka wuyansa, duk suna karkashina. Shi ne ma'ana fafar kada ma ya hattani wa illa an ta Tijjani abin nufo ga Jailani mutanen nasa zamani. Sai wata da kuma ana nan ana nan Shehu Tijjani da ya bayyana ya zuhuri da ya tambasa ya ce duk wani waliyi yana ƙarƙashin ɗiga digina. Sai muridinsa ya leko akara ce abin da ka faɗan nan fa Sidi Abdulkadir Jilani ya riga ka faɗa. Ya ce to ai kai baka fahimta ba ne. Eh, bari a ganar da kai kamar yadda za mu ganar da wannan jahilin. Bai gane karatun ba, bari mu ganar da shi. Shehu Tijjani ya ce abin da Sidi Abdulkadir Jilani yake nufi ma'ana waliyan na zamaninsa. Ni kuma Shehu Tijjani min ladun Adam, daga Annabi Adamu har abusa kafo, duk wani wali yana ƙarƙashin diga digina. Wannan shine Shehu Tijjani. Ba ana magana wani wawa kazami mai bakin wari mai doyi zai zo ya tosa bakinsa a maganar ɗariƙa. Mai warin baki mai ɗoyi kazami. Ana magana Shehu Tijjani min ladun Adamu har abusa ƙaho. Duk inda mutum yana amsan walitaka to shine ma'ana katibul auliya'i, makami ne mai zaman kanta. Ba wai an rufe walitakan ba ne, akwai waliyai har abusa kafo. Amma abin da ake nufi wannan masai ne nashi ba ga gani ba inda wani waliyi zai zo ya taka Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ya taka Shehu Tijjani. Wallahi tallahi inda wani wali zai taka wani wali da Shehu Tijjani ya da Shehu Ibrahim ya taka Shehu Tijjani. Inda zaka gane shi Shehu Tijjani barzahul auliya'u ne. Tun da Shehu Ibrahim ya bayyana ya tube hulansa, ya tube rigarsa, ya durkusa ya bi Shehu Tijjani. Saboda me? Shine ƙarshen hatimul auliya'i. In ba da Shehu Tijjani ne ba, billahi zalala Shehu Ibrahim bai sa ya zauna a ƙarƙashin Shehu Tijjani ba. A ƙarƙashin wani wali ba. Shehu Ibrahim wallahi ba zai zauna a ƙarƙashin wali ba. To daga nan ne zaka gane waye Shehu Tijjani. Ka kawo mana kaiwar mutum irin Shehu Ibrahim. Fa hal absarat aynaka misli ya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyud. Shasa duk wanda zaka ɗauko a nan za mu dakatar da kai tukunan, baka isa ka sallake wajen Shehu Tijjani ba. Ka gama da Shehu Ibrahim tukunan mu gani. Shi ne gaskiyar magana. Sha sa ma'auni na kaf akan Shehu Ibrahim ya kare. Ka wuce Shehu Ibrahim tukunan, ba magana Shehu Tijjani muke yi ba. Zo mu gwada ka da Shehu Ibrahim. Malam, a ce irin su Zulma Arifu Shau Gibrima, irin su Shau Atiku Sanka, irin su Shehu Tijjani na mota, irin wayan nan gwaraze a ce sun sunkuya sun bi Shehu Ibrahim. Get out my friend, mutumin banza kawai da Allah. Wayan nan mutane su durkusa su bi Shehu Ibrahim, kai ko zo kana yi mana wai wata magana ta banza da wabi. Wanda ya taka gabar kai, ko da baka san akwai walitaka a duniya ba, kai ka san Shehu Ibrahim wali ne. Eh, ko da baka taba sani me walitaka ba, ka gane ko? A ajiye walitaka ta baɗini, ta karama, ta komai a ajiye, a dawo kawai zahiri, a dawo zahiri.
Kai ka san Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ba saranka ba ne. Ka gane ko? Kafin ka sallake zuwa Shehu Tijjani, a zo abu duk wanda zaka ɗauko, ka ɗauko shi ya hausu keli da Shehu Ibrahim.
A ga nauyinsa.
A ga nauyinsa ko kuma ka bai zancen ba. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa fa hal absarat ainaka misliya sa'iran. Kai dole koma baya, idanuwanka sun taba gani mutum iri na. Ka san wani lokaci in ba kai magana ba, dolaye ba za su gane maka ba. Ka gane ko? Shi ne Shehu Ibrahim yake fadakar da dolaye, zo koma baya ka dawo, idanuwanka sun taba ganin mutum iri na. Dan izala fa in ya tumbaza ya kai ga kiyayya Shehu Ibrahim, ya kai ya kawo, zai ce amma Shehu Ibrahim malami ne ta da koro ya da wa ga ya maka Borno gaba take. Ka gane ko? To a malami kuma na ban mamaki, kaddara a malamin a garinku ba a taba irinsa ba. Malami ne zai zauna a ɗakinsa a wata kasa ya rubuta wasika ya ce a kai wa Sardauna. Malami ne ya rubuta wasika a gidansa a wata kasa a kai wa Gawan. Malami ne zai zauna ya rubuta wasika ya ce a kai wa Nkrumah a Ghana. Malami ne zai tashi ya tafi Misra, shugaban kasa ya fito har airport ya tare shi. Shasa na ce maka mu ajiye wani taka kaf ta baɗi ni mu dawo ta duniya. Malami ne zai tashi ya tafi Saudiya ya tara malamai ya ce a nemi a tara rabida a hada ƙungiyar hada kan malamai. Shugaban ƙasar Saudiya ya ce ya yadda. Malami ordinary malami ne a wancan zamani fata jahiliyan, duk duniyan gabar yamma kudu arewa sai da ya takata. Ba sarki ba ne, ba shugaban kasa ba ne, ba minista ba ne, ba ambasada ba ne na wata kasa. Ordinary malami, malamin da ya je ya basa Misra gaba ɗaya. Tun da ya shiga Misra ya yi kusan wata ɗaya shi yake sallan Juma'a. Kai a kurkinka ma har yanzu baka fita ba, a akurkinka na Kano baka fita ba. Ka zo wai kana magana shau, ana magana Shehu Tijani, me yasa bakinka magana Shehu Tijani? Wai inda ya zama hatimul auliya'i, ai ya za a yi a ce to ya zama Shai Ibrahim ba wali ba? Ka ji dolo. Wa ya gaya maka wannan matsalan ya taba wannan? Yadda matsalar zuwan Annabi Isa bai taba annabcin manzon Allah ba, bai taba hatimun nubuwa na manzon Allah ba, to haka duk wani waliyin da zai zo bayan Shehu Tijani ba zai taba hatimiyansa ba. Har ma'aji zai shigo cikin karkashi, har ma'aji zai shigo cikin ƙarƙashin fadar Shehu Tijjani. Yanzu dai gashi na Shehu Ibrahim yana cewa min ridaya majaluhu, duk kewaye kawai da zai yi da yadda na zai yi. Ubanka ya faɗa mana in za mu sallama masa. Ka fahimci zancen? To ku ji abin da yake cewa wa abdili kulli awliya'i. Shehu Ibrahim ya ce ni nake biya wa dukkanin waliyan duniya bukatarsu. Kuna jin zancen nan? Wa abdili kulli awliya'i muradahum bila kulfatin, ba tare da wata wahala ba. Fi kulli gaibin, a kowace gaibi, wa mashhadin, da kuma halaran da za a hadu a zahiri da halaran da za a hadu a gaibi, yace ni nake shayar da su. Wannan shine wa Shehu Ibrahim yake magana, ba magana a'a. Ku fahimci zancen, ba mu je wajen Shehu Tijjani ba, da nisa tsakanin. Wa adi imam al-mahdi al-khatma murshidan lahu kulla waqtin fi majalin wa marqadi bizatika ya rabbi bi sirri sifatihi wa nurika ya rabbi abi kulli mahtadi. Ku fahimci karatu. Wa ahadi imam al-mahdi, yace ni zan shiryar da Imamu Mahdi karo na biyu. Ka gane ko? Hatima murshidan lahu kulla waqtin. To da Allah yanzu an isa zuwa Shehu Tijani tuku.
Ko hanya ba ɗauka ba.
Da Allah bari in tambaye ku in baka fahimta ba har yanzu. Bari in dawo da zancen da dazu na faɗa.
Tun da Shehu Ibrahim ya zo, kun ga wani wali ya yi take yin tasiri? In wali ya yi tasiri, ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne. Da shi yake. Ku fahimci zancen. Tun da Shehu Ibrahim ya fita, in kun ga wani wali ya yi tasiri, to ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne. Ku dubi buwaya da girma da jalala irin na Maulana Shi Ahmad Abul Fatai. Shi kadai ya isa duniya, amma ya ce duk duniya ba abin da yake so kamar ka ce masa almajiri Shehu Ibrahim Inyass. Kuna fahimtar zancen? Ku duba duk girma da jalala irin na Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, cewa yake shi ɗan ƙarami ne ma a wajen almajiran Shehu Ibrahim. Ɗan ƙarami, gabar zancen ko ɗan ƙarami ne a wajen Shehu Ibrahim ne. Wannan fashi muke magana, wani kazami wai ka zo kana soma baki a ɗarikar Tijjaniya. In banda ƴan uwanmu ne suke ba da mu, kai ka isa ka zo ka shiga cikin ɗarika kai ba da mu, har ka taba mana Shehu Tijjani, har ka zo ka taba ɗarikar mu? Saboda haka mu ba ma saurara wa duk wani karya. Billahi la ilaha illa huwa, in ka zo da karya, to wallahi tallahi za mu yi maganin ka. Ka fahimci zancen ko? Wannan jallayi ne, duk wanda ya san lokota ba za mu saurara mata ba. Wallahi tallahi, duk wata barna, duk wata karya a cikin ɗarika, sai mun yi maganinta. Shi yasa ba wani bai isa sai dai bayan ranmu. Amma wannan amana da muka karbo shi a wajen shehinanmu, wallahi tallahi muna fata Allah ya sa wannan ɗarikan kar ta faɗi a hannunmu, kar ta faɗi a hannunmu. Allah ba zai yi haka ba. Shi yasa da zarar mun ga banna a kowane duniya, sai mun kai mata hari. Saboda haka muna gaya wa mai sunansa Alawi ya kiyaye ɗarika. Idan baka shiga huruminmu ba, mu ba za mu taba ka ba. Saboda haka ka je ka ci gaba da sabgarka, ka je ka ci gaba da karyarka, ka ci gaba da duk abin da kake yi na damfara da na sauransu, na cewa ka zo da ɗarika kana da duk, ka je kai, wannan bai shafe mu ba mu. Amma mu abin da muke maka iyaka shine baka da gami lamin ba'idin wala min karibin da ɗarikar Shehu Tijjaniya. Ɗarikar Shehu Tijjaniya kuma tana da sharaɗi, ba ta haɗawa da wata ɗarika. Ka gane ko? Shi yasa yau din na fasa muku kwai cewa duk mutumin da ya ce ya zo da wata ɗarika, ɗan damfara ne. Ɗarika ta cika kaf 313. Kun banci zance mara Yusuf? Duk wanda yau ya sallo ko ya ce ya zo da wata ɗarika sabuwa, makaryaci ne, ɗan damfara ne, ha'ini ne. To wannan ma mun yi shiru, ba mu ce maka kala ba, kana takkare kuma ka zo ka shigo cikin gidanmu, kuma ka zo ka yi mana wani. Kuma za mu lissafa maka wayannan ɗariku 313 cif suna nan, duk suna nan. To daga ina ka ɗauko ta? Akara kalmar Yusuf, daga ina ya samu mota? Ba gwara a tambaye shi ba? Wa ya bashi? Wa ya bashi? Wa ya sheyinsa? Ka gane ko? Kuma a ina zawiya take? A nan Yolar ina zawiyan take? A Kano a ina take? Malam, inda ya bunjin yana da hankali, kanin masu suka ne, wala kanin masu suka ne shi ma. Shi yasa dole mu sussuka shi. Yanzu malam, da Allah, ko da zu lissafin da na kawo, in dai mutum yana da hankali, in ba mahaukaci ba ne, in ba yana da tabin hankali, ba 19 ba ne, ka gane ko, in ba zarere ba ne, ɗarikan da ta zo ta korar da duk ɗariku suka shiga cikin ɗaki suka kulle ƙofa, ka zo ka yi magana a kanta, wai ka zo ka ce ka zo da wata ɗarika. Duk duniya ne ba ɗarikan da ta kai Kadiriya zuhuri, amma kafin Tijjaniya ta bayyana ne duk zuhurin nata. Kuma gani Shehu Tijjani yana bayyana. Dala yanzu in an bar shi kawai, dala ina zai ɗauka kai ɗarikan sannan? Dala ku gaya mana ina zai kai. Ni eh waye mukaddaminta? Shi kadai ne fa. Ina zawiyar? To me ake karantawa?
Duk shi ya kirkiro ba kayansa a ɗakinsa. To da Allah yanzu wannan a zauna a saurare ka, ba mu ce ka fito kai maka ba, ka zo ka shiga har gidanmu ka ci mutuncin Shehu Tijjani. To saboda haka wallahi tallahi kura ma ta san gidan mai babban sanda. Saboda haka mu ba za mu shiga layin kowa ba, amma duk wanda ya san lokacin layi wallahi sai mun yi maganinsa. Ba kuma wanda zai zo mana da wata rigima a cikin ɗarika mu saurare shi, babu shi, ba zai yiwu ba. Ka bayan zancen ko? Kuma ɗarika da kake kallon ta Shehu Tijjani, Malam Yusuf, ɗarika Shehu Tijjani da kake gani tana da tsari. Sha sa ba wanda zai maka muzurai a cikin shau ɗarikar Tijjaniya. Ka bayan zancen ko? A ɗarika shau ƙwaya ɗaya ake yi. Shayunka guda ɗaya ne, ba a yi shau ɗaya, shau biyu, shau uku, shau huɗu. Ka gane ko? Ɗarika ƙwaya ɗaya ake yi, lazimi ƙwaya ɗaya ake yi, wazifa ƙwaya ɗaya ake yi. Ka gane ko? Duk duniya kuma idan ka je wannan wazifan da muke shi ake yi, zikirin juma'a da ake shi ake yi. Kuma ɗarika ce da ta ci duk duniya. To da yanzu akwai wani wanda zai sake zuwa ba a boundary Shehu Tijjani ba? Duk wanda ya zo yana ƙarƙashin Shehu Tijjani. Duk wanda ya zo yana ƙarƙashin Shehu Ibrahim, ba Shehu Tijjani, yana ƙarƙashin Shehu Ibrahim. Yana ƙarƙashin Shehu Ibrahim. Sai Shehu Ibrahim ya yi masa sitam. Lahu kulla waqtin min ridaya majaluhu. Wannan shine Shehu Ibrahim, ba mu je wajen Shehu Tijjani ba. Barzahul arifina. To saboda haka wannan sako ya kamata ya isa. Fa in uttum uduna. Amma idan wannan labarin ya ishe ka, ka ja jiki ka bar mana ɗarikar mu, to ka je kai dishiriritarka, ka je kai duk abin sabgan gabanka, wannan bai shafe mu ba. Akwai arnama, ko ba haka ba? Akwai kiristoci, mun shiga layinsu. To kai me yasa zaka sallako cikin gidanmu? Gidan babanka ne? Duk wanda ya sallako mana ta katanga barawo ne. Wala da la mala Yusuf, ko ɗanka ne cikin dare ya sallako gidanka, kai masa duka. Ina ya je? Balle ba ɗanka ba, wani kato zindandan ya sallako maka gida ka katanga. Malam, ko a da ka yi ɗarika ba, in ka fita sunanka kai ba ɗan ɗarika ba ne. Balle ma wai kai a da ka zauna a gidan Sha Bulfata, so what? Ina ruwa na da ka zauna? A in dai kai dan gidan Shau Abulfatai ne, to in ganka tafiya irin na Maulana Shi Abulfatai wannan. Amma ba ka zo ka kawo da hayaniya da karairayi da damfara ba. Amma in da ka zauna a gidan Sha Abulfatai, to ka nuna cewa kai dan gidan ne. Me gamin ka da gidan Sha Abulfatai? Me zaman ka a gidan Sha Abulfatai? Me kayi? Da saboda haka malam, in ka zauna a gidan Sha Abulfatai, ka fito ka zagi Shehu Tijjani, waye kai? Ka fito ka raina makamin Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim ne gashi ne yanzu muka fita Sha Abulfatai, duk duniya ba abin da yake proudin ka gaya masa cewa shi almajirin Shehu Ibrahim ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.